To, Hajiya Jamila, Jamila ta tattaki tun daga wani gari ma? Ga direban ta dai, ban san daga wani gari ba ne, amma ya ce min a ƙasa suka ƙaraso dan su zo su ba da gudunmawarsu, matasa duk mu amfana. Jamila, zan so ki mana bayani akan wace hanya ke ganin matasa, musamman samari da 'yan mata, za su kyautata mu'amalansu, za su yi mu'amala mai tsafta.
Okay. Assalamu alaikum. Sunana Jamila Isa, amma mafi yawanci mutane sun fi sani na da Jamjam. So, irin dai abin da ya kamata a yi a samu canji da wani abu ga matasa da samari da 'yan mata, bai wuce dai a samu.
Eh. A'a, na fahimci ba ta son a kawo canjin nan. To tana cikin masu ba da matsala kenan a tunda Malam Hamza ya ba da ya, amma kin tsaya kina yin ina saboda ba gaskiya a ranki.
Bana daga ciki saboda
Kina so a ci gaba da matsala, a ci gaba da samun matsala.
gaskiya kai? A'a.
Kina cikin su ne?
No, yana da kyau dai a samu gaskiya, riƙon amana, yauwa, daga tsakanin mutane da kuma.
Mhm. To ai ni abin da nake gani, ban katse ki ba. Ina ganin cewa kowa ya san cewa mu'amala mai tsafta sai da aminci kamar yadda Malam Hamza ya faɗa. Sai da ilimi kamar yadda Malam Salisu ya faɗa. Sai da tarbiyya kamar yadda Umma Titi ta faɗa.
Ƙwarai da gaske.
Sannan ita likita bata ma faɗi sai da me ba, ta haɗa abubuwan da suka faɗa ne satan amsa. Sai ta yi tsokaci. To mun ji dai duk da haka. To kowa ya san da haka. To amma hanyar da za a yi a amfani da wannan tarbiyyan, amincin, kin gane?
Haka ne.
Da kuma shi gaskiyan. Ta wace hanya ko duk wanda ya lalace ya san hanyar gyara. Kawai gyaran ne wataƙila bai san ya zai ba.
Gaskiya.
To wane shawara za ki bayar?
To, shawarar da zan bayar shine matasa su nutsu, su san me mu nutsu, mu san me muke yi, kuma mu san me ya kamata mu yi, mu san kuma me ya kamata kar mu yi.
Mu natsu dai. Eh, aha. Eh,
Just like kowa ya san abu mai kyau, ya san abu mara kyau.
gaskiya ne.
Yauwa.
Musamman mu matasa da ba ƙananan yara ba ne.
Mu san, yauwa.
To matasa 'yan uwana, kuna jin abin da Jamjam ta faɗa.
Kowa kuma,
Umma Titi ma ta yi magana, likita ma ta yi magana, ga Malam Hamza ga Salisu. To ni ina ganin zan ƙara jeho tambaya wajen Malam Hamza.
Ina saurare.
Yanda ka karkata hulan nan ta sha bugu, na san cewa a'a, na san cewa kana cikin samarin da suke zuwa suke ba da matsala a ɓangaren soyayya.
To in gyara? In gyara? A'a, to ai sai in gyara.
Ba haka ba ne?
Gaskiya ba na ciki.
Haka ne ko Jamjam? Duk da ke ma kina cikin masu wannan ba da matsalan. To ina so in tambaye ka, Malam Hamza, wace hanya kake ganin za a rage ƙazantar da ke cikin mu'amala tsakanin saurayi da budurwa?
To,
Ba sai na buɗe maka aikin ba, na san ka gane me nake nufi.
na gane me kake nufi.
Yawwa.
To, ƙazantar da za a rage a cikin abin da baya yiwuwa tsakanin saurayi da budurwa.
Eh, irin ƙazamar mu'amala da samari da 'yan mata suke yi.
To, ka san yanzu lokaci ne da Allah ya kawo
Eh.
wanda tsakanin saurayi da budurwa, za ga saurayi suna soyayya da budurwa sosai da sosai. Sun shaƙu da juna wanda kuma har akwai alƙawarin aure a tsakaninsu.
Mm.
Ko ba haka ba?
Eh.
Daga baya sai ka ga ɗaya daga ciki, don mafi akasari an fi samu daga ɓangaren mata.
A'a, a'a, ni fa na mata ne.
Eh mana, da haka jin gaya maka, no, ba haka ba ne.
Ba za ka zage mu ba. A'a, dakata. Ba za ka zage mu ba.
A'a, ai ina gaya maka yanzu namiji
Kawai, eh, eh,
zai yarda da mace, zai so ta 100%. Amma da zarar sun an ɗan ta ɗan gano wani mai ɗan mota, mai ɗan kuɗi, mai ɗan, ka gane ai, irin ya zo ya ɗan, ka san yanzu sai addu'a gaskiya.
eh.
To sai ga ta fara ma da ka fara ko kiranta a waya ko ka fara ji a ce ai bacci nake ji ko ai kaza ai kaza. To ina ganin 'yan mata su rage irin haka.
To duk da cewa dai tambayan da na maka ba ita ka amsa mun ba.
A'a, me yasa ka ce wa ita?
Eh, ka goce, to a barshi. Zan jefa wa Malam Salisu tambaya ta. Duk da cewa na san masu kallo ba su aminta da abin da kake faɗa ba.
A'a, saboda me?
Dan in akwai 'yan mata da suke kallon mu a yanzu, akwai wacce za ta iya zagin ka ta ce ƙarya
Eh.
Gaskiya popular ne ma.
kake yi. Eh?
Popular ne.
To, Malam Salisu,
Eh.
irin tambayan da na mai zan ƙara maka.
Shikenan.
Ta yaya za a rage ƙazantar da ke cikin mu'amala tsakanin saurayi da budurwa?
Ina nan akan bakana. Ai hanya guda ɗaya ce, ilimi.
Kar ka manta da cewa yawanci a musamman a wannan zamanin wanda suka san daidai sun fi yin ba daidai ba.
Na san da haka. Abin da ya sa ka ji na gaya maka haka. Ai kana sane ya fi baka sane. Da abin da ka sani ka take, ka san hukuncinsa.
Gaskiya ne.
Shi ko wannan bai san hukuncin ba.
Gaskiya ne.
Ai hanya ɗaya ce na gaya maka, ilimi ne yake da damar taka rawa wata zai kori talauci, ya kori jahilci, ya kori rashin zaman lafiya, ya korar da wannan bangan siyasan ma da ake yi. As a graduate kai kanka ba za ka je ka ɗauki makami ba don ka daki wani. Ma'ana ka tsara kanka rayuwa, kana da wani ambition a zuciyarka wanda kake so ka cimma wannan burin naka. To ba za ka so ka yi damage na rayuwarka ba don kana da plan. Shi ko jahili ba shi da wani plan. Burinsa a ruguza wani dan da bani da shi. Na ga wani da ɗan mota kuna ya kyalkyali, damun haushinsa nake ji kuma yana son budurwata.
Gaskiya ne.
Kamar da Malam Hamza ya faɗa.
Gaskiya ne.
Ka gani kwana biyu mun jima da ita, to bani da ilimin balle in je in yi sana'ar da zan samu.
Eh.
Shi kuma yana da ilimin sa, ya zo da ƴan motarsa, budurwarsa, ni kuma daman tun rayuwar ƙauye muka yi da ita.
Eh.
Ni kuma ta gani gaskiya da ƴan mota ta irin ta Hamza ta hawa ko irin ta Dakta. Kin gani dole a dawo kaina kuma ga ilimi. Dan shi sa na gaya maka ilimi yana taka rawar gani wajen gyara al'umma gabaki ɗaya.
To, zan je tambaya, ban san wa zai cafe ba a cikin mu gaba ɗaya. Kuna da wani, ko kuma in ce kuna da wani wuri ko kuma wani da'ira a yanar gizo da kuke kira masoyan menene? Mafifitan masoya. To wannan kalma da kuke kiran shi da shi best lovers da turanci ko? Shi wannan group ko kuma in ce wannan ɗan matasa, don na ga akwai 'yan mata akwai samari a ciki. Me kuke tattaunawa a cikin wannan group ɗin?
Gaskiya ma'anar Best Lovers kamar yadda ka faɗa ko kuma wuri ne wanda muka ware shi don mu sada da juna ko haɗa zumunci.
Eh.
Kamar misali ita Dakta tana cikin wannan zaure
Eh. Eh.
wanda muke kira Best Lovers, kuma ba 'yar nan garin ba ce ba.
Eh.
Ta dalilin wannan gida muka kirawo ta, ta taho tun daga Sokoto,
Eh. Birnin Shehu.
birnin Shehi.
Eh.
Eh, saboda mun sanar kuma muka yi selected, muka zaɓa kamar mutum biyar a cikinmu wanda za su zo tashar Arewa 24 su wakilci wannan gida.
Wanda za su zo tashar Arewa 24. Mm.
Twitter, WhatsApp, BBM da sauransu dai, ga su nan wanda da yawa, eh, ga su nan da yawa.
Mm. Eh. Boutique, eh.
To kuma kowanne ɓangare yana da nasa, kamar za ka iya creating ɗin wani guri wanda za ka ware ku ringa mu'amala da mutane daban-daban, ko ba haka ba?
Mu'amala da mutanen da kake so. Eh.
Ni shawara ta ga mutane, don Allah don Annabi, yayin da duk wanda ya samu dama ko kuma ya samu kansa a cikin wani group wanda irin wannan, to ya daure ya ringa ba da gudunmawa wanda zai amfane mu, addininmu da al'adarmu.
Eh. Eh.
Saboda ba guri ba ne su kansu wanda suka ƙirƙire shi ba sun yi shi ba ne don a ringa zuba wani abu na ɓatanci wanda bai kamata ba.
To, bari in ce wani abu.
An Na'am,
In ma sun yi dan ai abin da bai dace ɗin ba ne.
na'am,
To mu muyi amfani da shi ta hanyar da ya dace.
gaskiya ne,
Eh, tunda da al'ada da addini bai ba mu daman mu abin da muka ga dama ba. Komai an mana shi akan tsari, an tsara mana rayuwar mu. Ni dai buri na samari 'yan uwana su dinga yin mu'amala irin group kamar na Best Lovers.
gaskiya Best Lovers, gaskiya ne,
Eh, dan ya bani sha'awa gaskiya.
gaskiya ne. To haka ne, wannan group yana da muhimmanci sosai da sosai. Saboda a cikinmu akwai lakcarori, ka gane, akwai daktoci, eh, yawa akwai ma'aikata, akwai masu sana'ar hannu, akwai daraktoci a cikinmu, akwai editors, ko ba haka ba, akwai 'yan makaranta duk da yawa a ciki, kuma duka ana taimakawa juna.
Eh, eh, su Binas, eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kamar shi wannan group ɗin namu, akwai wani shiri da muke yi a cikinsu duk ƙarfe 9 zuwa kamar 10:30 na dare, at least awa ɗaya ko awa ɗaya da rabi.
Mm. Eh.
Za mu ɗauki mutum ɗaya a ciki,
Eh.
za mu tambaye shi tarihinsa gabaki ɗaya, a ina kake, ya kai karatu, ko kuma kana da aure, 'ya'yanka nawa, meye ci gabanka a rayuwa, ko kuma me ka samu, ko kuma me wannan group ɗin yake Amfanar ka da shi? Za ka yi mana bayani. A haka mukan samu, don akwai wacce muka yi wa irin wannan interview ba mu sani ba. A yanzu haka a wannan makarantar take koyarwa, Dutse, University of Dutse. To kaga da muka ji ta gaya mana gashi gashi, to a cikin group ɗin kuma sai aka yi sa'a Akwai wanda suke neman Admission a makarantar.
Akwai ɗalibai. admission.
To ta dalilin mun yi hira da ita, ta gaya mana gashi a inda take, ta ce kuma idan da wanda yake so a taimaka masa a ɓangaren nan, ita ta yi alƙawari za ta taimaka. Kuma alhamdulillahi, yanzu haka akwai wanda muka tura mu har mutum biyu a cikin group ɗin nan suna nan, kuma insha Allahu nan ba da jimawa ba za a ba su admission, don ta yi alƙawari babu matsala wannan.
To, duk da ban san ko wace ce ba, Allah ya saka
Sunanta Hafsat Hamisu, eh.
Masha Allah. To, masu kallon mu, kun ga yadda tattaunawa mu, dan ba zan ce hira ba, ta kasance da yan uwana matasa. Kun ga yadda illar Kana so ka wani abu?
Yes. Yana Da wata magana.
Okay, bismillah.
Kuma shi wannan dandali muna nan muna shirye-shirye, insha Allah a cikinmu akwai wanda suka ga juna ta dalilin haka kuma suna son junansu, yanzu haka insha Allah ba da jimawa ba za su yi aure, kuma a cikin wannan group suka haɗu. To kaga mu babu abin da za mu ce sai dai mai godiya.
Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi. Gaskiya ne, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, amin.
To, masu kallon mu, kun ji tattauna mu ta kasance da yan uwana matasa, ga Jamjam, ga Dr. Bina ta zo daga birnin Shehu, ga Umma Titi, Hajiya Umma kenan, ga Malam Salis Hashim, ga kuma jagoran tafiyan, wato Malam Hamza. Duk da na manta ban tambaye ku ina Ibrahim Khalil ba, ya gudu saboda shi ma mai laifi ne.
Kuma ya kamata a ce yana wannan wuri ba.
Yes, to nan dai muka zo ƙarshen wannan tattaunawa ta mu, sai in Allah ya ƙara haɗa mu, dan zan ƙara neman ku.
To, ko da yaushe a shirye miki.
Zan ƙara neman ku.
Gaskiya ne wannan.
Saboda ba mu gama tattaunawa ba, matasa ne yan uwana ku, an zo daga wurare daban-daban, so muna buƙatan mu ji abubuwan da za su ƙarar da mu, mu matasa.
Gaskiya.
Kuma in ba za ku damu ba, za mu dinga gayyatan ku duk lokacin da muka